بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu a lambar mu ta MTN daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ita kuma ɗaya lambar za ku kira tun daga ƙarfe 9 na dare har ƙarfe 9 na safe har 9 na dare. Kuma za ku iya tura saƙonku na WhatsApp a waccan lambar da kuma wannan duka. Wanda suke buƙatar magani za su iya mana text message, mu za mu ce su kira in Allah yarda. Kamar yadda nake bayani a kullum akan abin da ya shafi gyaran jiki da gyaran abin da ya shafi zamantakewa, abin da ya sa muke sabuntawa saboda mun fi so idan mun faɗa ka ɗauko alƙalami, ki ɗauko alƙalami, ki rubuta ki aje, kamar yadda nake kwafo shi na karanto shi da Arabic, in zo in fassara shi da Hausa in gaya muku. Na sha faɗin maganar nan ta fi suƙin mashayi. Wato matsala zan kira in faɗa in karanta in gaya muku, ni kaina ba ta kaina ta tafi kenan. Abubuwan da muke rirriƙewan ba yawa gare su ba saboda yanayin hidindimun da suka yi mana yawa. Irin waɗannan matsaloli kaɗan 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 muka ba da su, muka ba da su, to muna iya cafkar wasu wanda za mu riƙe, akwai kuma wanda ba za mu iya riƙe su ba. Maybe ma mun sa bidiyon ya fi shekara ko watanni, to kaga wani sai ya kira kuma ya ce a gaya masa ya zai yi. So a adalci shine idan ka kunna bidiyo ka tsaya ka saurari saƙon da ke ciki, shine muhallin shahid don yin wannan bidiyo. Da kuma baƙi da suke ƙara shiga cikin gidan da wasu ababe da aka ba da wanda ba sani ba, musamman matsalolin da muka duba muka ga suna da matuƙar tasiri a zamantakewan mu da mu da iyalanmu. To shine yau na ɗauko ɗaya daga ciki na kakkaɓo shi da zo kuma in karanta domin ku ƙara saurarawa, musamman ku mata. Abin da ya shafi ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, bashin gaba, duk wannan matsala ce wadda mata suke yawan fama da ita. So idan kina kin san kina da wannan matsalar, to ga abubuwan da ya kamata ki haɗa. Ba sha ake ba, ba ci ake ba, ba shafawa ake ba. In dai matsala ce wadda ta shafi wato a matsewa, kina son gabanki ya matse saboda gabanki ya buɗe saboda wasu dalilai da muka dingi faɗa, ko an ƙara ki, ko sakacinki na zama ba pant, ko zama akan tiles, ko yawo ba takalmi cikin gida. Kaga mace tana ta yawo musamman tiles, ta taka tiles ba takalmi, ko kwanciya ba pant, ga fanka ga AC. To duk wannan abubuwa ne wanda suke sabbaba mace gaban ta ya riƙa buɗewa ko tusar gaba da sauransu. So duk wanda take fama da wannan matsalolin, na ce ga abubuwan da za ta haɗa. Da farko za a nemi bagaruwa daidai gwargwado. In an nemi bagaruwa sai a nemi wato 'ya'yan hulba. In aka nemi 'ya'yan hulba sai a haɗa su guri ɗaya. Sannan kina iya ɗibar garin wato wannan me yake magarya, bagaruwa, sai 'ya'yan hulba, ba garin ba, 'ya'yan. Sai ki ɗebi garin magarya, ganyen magarya su ukun nan, sai ki samu ruwa wanda zai kai lita 1, sorry, lita 2. Su kuma waɗancan garurrukan za ki ɗebe su daidai gwargwado. Bagaruwa za ki ɗan damƙe ta, ganyen garin magarya za ki ɗebi kamar cokali 2, 'ya'yan hulba za ki ɗebi kamar cokali 2, sai ki tafasa. Idan suka tafasa sai ki sauke, sai ki tace ruwan, sai ki bar shi ya ɗanyi daidai yadda za ki iya zama a ciki.
Sai ki ɗan damƙi gishiri haka kaɗan, sai ki barbaɗa. Sai ki zauna tsawon minti 20 a cikin wannan ruwan. Ina baki shawara da Allah, daga yau idan kina da wannan matsalolin da muka faɗa, suwaye, musamman abin da ya shafi ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, bashi da wari na gaba, babban shine buɗewar gaba. Waɗannan ababe guda biyar, duk macen da ta san tana da matsalarsu, to ta haɗa wannan haɗin ta ci gaba da yi, ta yi kamar musamman a ce ta samu mako 4, mako 4, wata guda kenan tana yi. So za ta ga me zai kasance cikin yarda Allah. Ina fatan za a gwada. Idan an gwada aka samu nasara, to ki ƙoƙari ki gaya ma kishiyarki ita ma ta yi, abokiyarki zamanki, yar uwarki. Idan aka fuskanci 'ya'ya ƙanana mata daga 'yan shekara 4 har zuwa ƙarfi shekara 15, 12 suna da wannan matsalolin, ka ga mace tana susa gabanta, ko kika yi experiencing ɗin ke uwa ga ki dai abubuwan da ke faruwa, kina iya mata wannan. A riƙa zaunawa da ita take. In kika duk wanda take da wannan matsalar ta zauna cikin wannan ruwan, kar ta zubar da ruwan, ta tsaya ta ga abin da zai fita cikin ruwan. Muna fatan ku gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.